Tofa turkashi. Hakika siyasar Najeriya dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, musamman ma ga talakan arewacin Najeriya. Al'amarin bambanci da nuna fifiko tare da handama da wawakere dai ya bayyana ƙarar a wannan gwamnati da muke ciki ta Muslim Muslim. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan hankali, domin Hausawa suka ce gani da ido ya kori ji. Cikin wannan bidiyo dai da muke ɗauke da shi, ɗan gwagwarmayan nan ne dai Dakta Ɗan Bello mai kishi tare da jihadin ganin Najeriya da arewacin Najeriya sun fita da cikin halin ƙaƙa na kayi na mulkin 'yan burguzu da 'yan kama karya, wanda kullum a cikin fito da bidiyo yake yi wata yadda zai faɗakar da al'ummar Najeriya domin su hankalta, su lura, su kuma gane inda aka dosa, musamman ma talakan arewacin Najeriya. Dr. Ɗan Bello ya fito ya tona asirin ɗan gidan shugaban ƙasar Najeriya wato Seyi Tinubu, bisa yadda suka haɗa baki da babansa domin shigowa arewacin Najeriya a watsawa talakawan Najeriya shinkafa a cikin wannan wata mai albarka domin yaudarar al'umma, duk dai a shirye-shiryen zaɓen shekara ta 2027. Yayin da a kudu muka hango shi ɗan gidan shugaban ƙasar a yankinsa na kudu yana rabon kuɗi a kowace local government, a kowace ƙaramar hukuma da ke jihar Legas, zunzurutun kuɗi domin tabbatar da wannan al'amari. Ku biyo ɗan Bello a cikin wannan bidiyo da za mu sanya muku a daidai wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya kawo mana ƙarshen zaluncin azzaluman 'yan siyasa, ya kuma kawo mana ƙarshen makwaɗaitan malamai da kuma mabiya wawaye, ya tabbatar mana da alkhairi a ƙasarmu Najeriya domin samun ci gaba mai ɗorewa. Masu sauraro, da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya. Ga dai yadda ɗan Bellon ya bayyana al'amarin daki-daki, dalla-dalla.
Yana can yana raban naira 50,000 50,000 bayan ya gama watsa mana shinkafa kamar kaji. Seyi Tinubu, ɗan shugaban ƙasa, yanzu haka yana can Lagos yana raban naira 50,000 50,000 ga mutum 500 biyar domin su farfaɗo da kasuwancinsu a jihar Lagos. Kowace ƙaramar hukuma mutum 500, kuma ƙananan hukumomi su 20. Kwanaki kalilan fa kenan bayan ya gama watsa mana shinkafa, sannan aka ta rawa da shi ana cashewa a lokacin da ake ibada a watan azumi mai tsarki. Wai yanzu mutanen arewa har mun kai wani matsayin da za a yi mana irin wannan cin mutunci da cin fuska da tsakar rana? Idan kuka lissafa mutum 500 sau ƙananan hukumomi guda 20, ya kama mutum 10,000 kenan. To wannan mutum 10,000 kowa aka ba shi naira 50,000, ya kama miliyan 500 kenan baki ɗaya. Jira, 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 jira. Ina allowance ɗin da ya kamata a baiwa NYSC na naira 77,000? Ina minimum wage ɗin da ya kamata a ce an saka shi a duk faɗin ƙasa naira 70,000? Sannan kuma wannan miliyan 500 ɗin daga ina ta fito? Tinubu da bakinsa ya furta, ya faɗa, ya ce ya san farashin 'yan arewa. To a halin yanzu da ɗansa yake can Lagos yake raban naira 50,000 50,000 bayan ya gama watsa mana shinkafa kamar kaji. Me kalaman Tinubu suke nufi? Ku rubuta min a cikin comment section.
Daddy, a arewa akwai daɗi.
Emeria ya my son.
Duk inda na je suna so
Ba ka raba musu abinci ba?
Eh.
To ai kuwa zaka ga soyayya.
Mutane arewa kamar almajirai suke ko kaji. A'a baba, ba fa abinci ba ne kadai. 'Yan matan ma sun ce suna so na.
Ba sun ga kana raba abinci ba?
Eh, to ai sun fi kowa ko da yi.
To fa.
Kuma da yake kwakwalwan kifi ne da su, sun fara manta cewa ni ne na saka musu yunwa da tsadar rayuwa da ta kai hari masu digiri masu na bin layi domin ka ba su abinci.
Kuma haka ne fa.
Amma sun san cewa abincin nan kuɗin su ne nake raba musu a wulakance.
Ina ba?
Ai daɗin abun kenan. Suna yanzu gani suke sadaka ne kake musu, kuma kai mutumin kirki ne, wasu ba sa yi kai kana yi. Ba su san siyasa ba ce. Arewa ne, ba za su gane ba. To ni dai abun nan yana yi mun daɗi. Kun yi rawa?
Me?
Na ce kun yi rawa? Tashewa a saka kidan shedan kuna juyawa kuna taka rawa kun yi? Jira, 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 jira.
Ya za a yi na je garuruwan musulmi a watan da ya fi kowanne muhimmanci, inda suke azumi da sallar asham da tafsiri da sadaka, kawai sai na saka kiɗan shedan na fara rawa? Ai sai su jefe ni.
A Najeriya kike ba sa hauka ka aika kuma fa. Ba ka raba musu abinci ba?
Eh.
To ai wannan ya baka damar yin duk abin da kake so, ba za su ga laifinka ba har da rawa.
Inna lillahi. Za ma su taya ka su cashi tare da kai a watan su na azumi mai tsarki, ku yi ta rawa a kidan shedan. Dadi, ka fara bani tsoro fa. Ɗana kenan ai, idan mutane suna jin yunwa sun fi sauƙin juyawa, shi yasa muka talauta su. Shinkafa da taliya aka raba musu suka zaɓe ni. Ni na san farashin 'yan arewa.
To wannan kenan. Allah ya sa za mu hankalta kuma za mu lura, za mu gane inda aka dosa a cikin wannan gwamnati ta wawakere da kuma mulki na kama karya da ake wa 'yan arewacin Najeriya, wanda ake watsa musu shinkafa da taliya domin su yi zaɓe. Ɗan gwagwarmayan nan dai Dr. Ɗan Bello ya gama nasa, saura talakawa su nasu, domin a koda yaushe ƙoƙari yake wajen fito da basira da hikima wajen tura saƙonninsa ga al'umma domin su faɗaku su azantu kan irin halin da ake ciki. A yanzu haka dai bambancin a bayyane yake, inda ya haska wa al'umma irin yadda ɗan gidan Tinubun ya shigo arewacin Najeriya, irin Kano, Kaduna da Zamfara tare da wasu jihohi dai a arewacin Najeriya, wanda ya buɗe baki tare da talakawan inda ya dinga watsa musu shinkafa domin ci guda ɗaya a lokaci ɗaya, kamar yadda Dr. Ɗan Bellon ya haska muku. Amma kuma ɓangare guda a jihar ta Legas a kudu ya je yana raba musu kuɗaɗe da dama domin tallafa musu a ɓangaren jiharsu, inda ya ɗauki mutane guda 500 a dukkan ƙananan hukumomi, kamar yadda dai bayanan ya fita. To wannan al'amari dai ya kai inda ya kai, kuma dabara ce ta shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin shiryawa da kuma kitsa duk yadda za a ya ƙara cin zaɓe a 2027. Hakan ta sa ya ɗauko ɗan gidan nasa domin ya ƙare masa talla, ya fara tallata shi kafin 2027 ɗin. Wannan al'amari dai ya ga yadda zai kasance. To muna fata 'yan arewa za mu farka, 'yan arewa za mu fahimci inda aka dosa, za mu gane me yake mana ciwo, za mu gane inda baya mana ciwo, sannan kuma za mu fahimci waye yake son mu, za mu fahimci waye baya son mu, domin mu tsaya tsayin daka, mu ajiye son zuciya da son rai, mu yi zaɓi na gari, zaɓi nagartacce domin inganta rayuwarmu da kuma inganta rayuwar 'ya'yanmu da jikokinmu. Dr. Ɗan Bello, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan gwagwarmaya da jihadi da kake yi a koda yaushe tare da fafutuka don ganin 'yan arewacin Najeriya sun farka, sun lura, sun gane inda aka dosa a cikin siyasar Najeriya. Ilahu Jalla mai duka ya saka da alkhairi, ya kuma taimake mu, ya kuma kato mana 'yancinmu, ya taimake mu a cikin wannan hali na dambaruwa da hali na ƙaƙa na kayi da hali na siyasar 'yan bunguzu da muke fama da ita, ya kuma ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya kawo mana ƙarshen azzaluman shugabanni da kuma makwaɗaitan malamai tare da mabiya wawaye, domin idan uku suka tabbata to za mu shiga uku so uku. Ilahu Jalla mai duka ka kare muka kuma tsaya mana, ka kawo mana ƙarshen wannan ƙaƙa na kayin da arewacin Najeriya take ciki. Ya hayu ya ƙayyimu ya zuljalal wal ikram. Ilahu Jalla mai duka, muna tawassuli da wannan wata mai albarka tare da ibadun da muke ta yi a cikinsa. Allah ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan comment section cikin tashar nan tamu mai albarka ta Hausar mu TV dangance da wannan bidiyo. Dan Bello, jazakallahu khairan.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.